Zauna.
Au, dama kana da mata?
Ƙwarai kuwa. Mai masifa kishi ma. Zauna. Ina zuwa.
Na gode.
Sosai kenan. Iyayen kishi.
Da wa kake waya, Abdallah?
Waya kuma?
Eh, waya.
Wanne ya ce miki na yi waya?
In ma ba a faɗa min kayi waya ba dai. Ina so in sani, wallahi ina gudun ran da zan kama ka. Saboda idan na kama ka da laifi, Abdallah, a gidan nan, wallahi zaka fuskanci ba daidai ba a tsakaninmu.
Me yasa kika amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar zaki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi. Halamomin da ke tattare da su babu sassauci, babu yafiya idan har ka sake na kama ka da laifin da nake zargin ka da shi. Kuma na tabbata ka gane inda na dosa. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata. Saboda ina da baƙin kishi, ina aikata baƙaƙen abubuwa a lokacin da na samu kaina a kishin abin da nake so. Baiwar Allah, ke kuma daga ina?
Baƙuwa ce ni.
Baƙuwa. Aina ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar? Aina ka jaji bota?
Ya kamata ki dinga sanin irin kalmomin da zaki jefa wa mutane. Ba za ki kalle ta kai tsaye ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Za ka iya faɗa min muhimmancinta a zuciyarka, amma ba za ka bani ansa ta ba ko?
Baƙuwa ce.
To shikenan, bari ka gani.
Baƙuwa?
Oh, sannan ki kin sha hanya.
Wallahi kuwa.
Allah sarki. Irin wannan baƙuwa ma baka sani ba, ba shiri? Ba ruwa ga ba komai a gidan nan.
Wallahi ba komai.
Amma bari zan shiga in shirya miki wani abu. Kina hutawa, kin ga kenan in na kai ki masauki sai in zuba miki abinci ki ci. Ba oyoyo ba wani sannu da zuwa saboda ka tabka babban laifi.
Laifi kuma? Wani laifi ne?
Ya za a yi ka baƙuwa ka ajiye? Ba ruwa, ba drinks, ba abinci, kuma sannan ka wuce cikin ɗaki ka bata a nan a zaune.
Kar ki ga laifina. Kin san kula da baƙo da kuma karramawa ba aikin wanda baya zaman gida bane. Mai zaman gida shi ke wannan, kuma wannan ba mai zaman gida bane. Ko kuwa?
Dama ku maza ba ku da wani abun dogaro sai mata. Daga wani abu ya bullo sai a dangana da mata.
Ni ina waje. Ko dai sun san juna ne? Na ga ba alamun kishi.
Gaskiya daga dukkan alamu inda kika taho yana da nisa.
Gaskiya ne, yana da nisa sosai.
Allah sarki. Sannu da ƙoƙari. Yanzu bari in tashi in je in gyara ɗaki. Ko daga nan sai in shiga kicin.
To shikenan, a fito lafiya.
Oh. Na manta. Bari mu je nuna miki ɗakin da zaki zauna ko? To zo mu je. Da ko jakan naki.
Ga ɗakina. Ina so ki ɗauki ɗakin nan tamkar naki. Dan ba namu ba ne, tunda mu muna da namu daban.
Insha Allah za ki same ni yacce kike so. Kuma zan taɓa nuna baƙunta ba a cikin ɗakin nan.
Kai, amma gaskiya daga ganin ki kamar za mu yi daɗin zama. Duk da dai ban san sunan ki ba.
Suna na Suwaiba.
Allah sarki Suwaiba. To shikenan, yanzu dai ga ɗakina. Wannan ɗakin naki ne. Ga bayan gida ki shiga ki kwara ruwa, ki ji daɗi. Ki zauna ki kwantar da hankalinki. Ba na son in ga ko kin sa wani abu a ranki. Kina tunani don Allah.
Insha Allah. Na gode kuma na ji daɗin kulawar da kika bani, da damar da kika bani da kuma fuskar da kika saka min.
Ba damuwa. Ai daman kulawan ita ce ta zo hannuna. To ya kamata in aikata ta. Na tafi.
Dama ta farko kenan.
Husna, al'amarin ke yana bani mamaki.
Ko kuma kai ne zan ce komanka ya canza a gidan nan ba? Mun ɗinka ya canza ga baki ɗaya, amma sai nake tunanin anya ba daga kuna aka samu matsala ba kuwa.
To ai na ga cewa kina da kishi, amma kuma wannan karan bikin wannan kishin naki ba, kawai ba uwa ta zo ki karɓi ta hannu biyu ta zauna a gida. An yi lafiya lau kuwa?
Na riga na yarda da mijina ne, kuma na san ba zai yaudare ni ba, ba zai ci amanata ba. Ba zai taɓa min abin da zai ɓata min rai ba, kamar yadda shi ma ba zan masa ba. Kuma yana kare min mutuncina, kamar yadda ni ma nake kare masa. Na san bayan da za ka ɗauko budurwanka ka kawo min cikin gidan nan. To tsaya ma, menene alaƙar ka da ita?
Yar uwata ce kamar da na gaya miki a baya.
To amma dai ka san yadda nake yawan kulawa da 'yan uwanka a cikin gidan nan.
Eh, kina da ƙoƙari akan wannan kan gaskiya. Ya Uzaifa, kin ba shi abinci?
Eh, na ba shi abinci.
Ya yi kyau, ina falo.
Sai na fito.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Uzaifa.
Na'am, kawu.
Alamu sun nuna min cewa ka samu lafiya yanzu. Ka sauya saɓanin yadda kake da. Da yadda kake da ne, babu yadda za a ce kai awa ɗaya baka cikin maye. Idan kai awa 2 kuwa, kana iya manta inda kake, balle kuma ka kai awa 3 wanda yake tare da kai ma mantawa kake.
Haka ne kawu. Na biya son zuciyata. Na ɗauki rayuwar banza a matsayin tsarin rayuwata. Na tsinci kaina a halin da bai kamata in tsinci kaina ba. Na yi nadaman kasancewa ta ɗan shaye-shaye.
Ka kwanta da hankalinka. Allah yana son bayinsa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa kamar yadda kai yanzu. Ka ji ko?
Yanzu kawu, kana nufin za a daina kallo na a matsayin Uzaifa ɗan shaye-shaye, Uzaifa mugu, Uzaifa ɗan shaye-shayen syrup? Na bi ƙaunar mutuwata akan wannan rayuwar da nake.
Subhanallah. Kar ka sake furta irin wannan maganar. Ai tamkar ka yi saƙo ne. Idan za ka daina aikata duk abin da kake aikatawa ka tuba, ka gyara dangantakarka da mutane, ka gyara dangantakarka da iyayenka, ka yi musu biyayya. Me zai hana? Rayuwarka za ta canja gaba ɗaya.
Yanzu kawu, zan dawo kowa yana sona. Zan dawo kowa ya yafe mu. Zan dawo mutumin ƙwarai wanda baya aikata wani mummunan aiki.
Babu wanda aka haife shi da wannan ɗabi'un. Duk a duniya muke tsinta. Idan har kuma za ka watsar da su ka sabunta su, ka koma yi masu kyau, me zai hana aka leka mutumin kirki?
Wallahi kawu, idan ka duba yanzu ba na shan komai, ba na aikata duk wani abu na zunubi ko sabo.
Kar ka damu, ɗana ne kai. Ko me kake buƙata in maka zan yi. Yanzu me kake so?
Ba na buƙatar komai kawu. Iya wannan abubuwan ma da kai mun, na gode sosai.
Idan buƙatar ta zo, ka sanar da ni, ka ji ko?
Insha Allah.
Ina so in shawarce ka Dole fa sai ka rage nuna damuwa da yawan tunanin nan. Saboda hakkin mutane da yawa ya rataya a wuyanka. Ta hanyar cire wannan damuwa a ranka shine har za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakkin da ke kanka.
Dole ne na damu Abdullah. Dole ne zuciyata ta cushe saboda irin bakin cikin da yaron nan Kuzaifa yake sani a ciki.
Saboda ɗan gata ne shi, kuma ba a son ɓacin ran shi, ba ka son damuwar shi ko kaɗan. Dole ne ya ringa aikata maka abubuwan da zai ringa cusa maka ɓacin rai da baƙin ciki.
Wai me isa kike yau san shiga maganar da ba taki ba ne ne? Eh? Me yasa kike shiga zancen da ba ruwanki? Wannan shiga shara ba shanu ne.
Ina da dalilin yin magana. Ba ka son laifinsa, ba ka son a ce ya yi ba daidai ba. Eh? Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Abin da ta faɗa gaskiya ne. Wato ka fifita soyayyar Uzaifa akan ta kowa a faɗin duniyar nan. Dole sai ka tsaya ka duba wannan abin. Yaya?
To, na ji. Yanzu ai dole in nuna ƙauna a gare shi. Idan ban nuna ƙauna ga Kuzaifa ba, wa zan nuna ƙauna a gare shi? Sanin kanku ne. Aure ɗai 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 na yi sama da guda biyar. Ban samu haihuwa ba sai a kansa. Ko ba haka ba ne ne? Kuma tun da aka samu Kuzaifan nan, ita kanta haihuwar ta tsaya. Shin ina da wanda zan nuna wa soyayya ta ɗa da uba da ya wuce Kuzaifa? Ai babu.
Akan me baka tashi ni daga bacci ba?
Saboda ba na son ka tsani kin farin ki.
To wallahi ni sai ka biya ni.
Sai ya biya ki kamar yaya?
Eh mana, wallahi sai ka biya ni.
To Allah ya sa dai abin da zaki tambaye da ba zai wuce 10,000 ba.
Ai ku wallahi kicin da aka tashi mu shiga, mu je ka taya ni girki. Da abin da zaka biyan kenan.
Zan raka kicin da girkin, amma ki ma ki taya ni bincike.
Bincike?
Ƙwarai. Lauya ai sai da bincike.
To gaskiya gara ka yi kayanka. Ni ma in shiga kicin ɗina. Au, baka shiga ɗakin bakon nan ka duba ta ba?
A ai bisa ga da kicin kamata cikin jikin duba ta. Sai ki gaya min halin da take ciki ko kuwa?
To shikenan. Bari in je in duba ta sai in shiga kicin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Suwaiba, na ga ban ganki kin fito ba. Na ce ko lafiya?
Eh, akwai wasu addu'o'i da nake yi ban ƙarasa ba ne, shi yasa ban fito ba.
Gaskiya ne, kina da ku dalili mai ƙarfi na zama a ɗaki ki kaɗai. To, kin ga da a ce zan zauna da ke a gidan nan na wani tsawon lokaci da na ji daɗi. Saboda ga baki ɗaya ni ɗin nan da kika gani wallahi ina da bala'in sakaci da addu'a.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu duk lokacin da kai salar asuba kar ka yadda kai wannan asarar, ka tashi ka roƙi Allah, lokacin Allah zai ansa, zai biya maka duk wani buƙatunka.
Allah sarki. Gaskiya ne. To amma insha Allahu ne ma zan yi ƙoƙari in ga na zama jaruma kaman ki wajen yin addu'o'i. Bari ki ga yanzu in je kicin dan dama cewa ne ban ganke ba. In kin idar in yaso sai ki fito falo. Kin ji?
To shikenan, ga nan zuwa.
Ka san menene? Wallahi hankali na bai taɓa kwanciya da wata mace kamar Suwaiba ba. Ji nake kamar 'yar uwata ce a cikin gidan nan.
Me baki tabbacin haka?
Tana da kyakkyawan ɗabi'a, tana da kyakkyawan tarbiyya, kuma zama da ita akwai alheri sosai.
Daga jiya zuwa yau har kika fahimci wannan? Har kuma za ki iya yin wannan hukuncin?
Kada ka manta, ɗabi'a danshi ce, halayya kuma iska ce. Duk inda kuma ka zauna sai an gano ɗabi'arka.
Alhaji, Haba, dan Allah dan Annabi ka cire tunani daga cikin zuciyarka, ka cire wannan damuwar. Damuwa fa ba ta maganin fa damuwa fa.
Hajiya, kike so in yi?
Haƙuri.
Allah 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 ya ba mu haƙuri.
Shine maganin zaman duniya, shine maganin komai.
Ji nake kaina ma sarawa yake, hajiya.
Ka ji ko? To ai ka gaji irin ta ai.
Ki san da za mu yi ne? Duba a ɗaki na cikin wannan bedside ɗin akwai wannan maganin baccin da nake sha. Sai ki ɗauko mu.
To.
Ki tawo min da ruwa da Allah.
To.
Wato na fara tunanin gayyato mahaifin Uzaifa ya zo, saboda ina ganin cewa lokaci ya yi da kamata a ce ya ɗauki Uzaifa.
To kai yanzu kana da tabbacin shiryuwan Uzaifa kenan?
Ya gaya min da kansa, sannan kuma na ga wasu alamu da suka tabbatar min da haka.
To kamar wanne kenan?
Uzaifa mutum ne wadda baya min ƙarya. Idan ya gaya min magana na sai ya gaya min gaskiya. Idan kika ga Uzaifa yana ƙarya, sai dai ko in ya je gurin 'yan matansa. Kin gane ko? Sannan kuma in kika lura yanzu irin shaye-shayen nan da yake da a yanzu baya yi. Baya ga haka kuma mutum ne wadda mawuyacin abu ne kiga ya zubar da hawaye ko da kuma ya aikata. Amma a halin da ake ciki yanzu kin ga yana ta yin hawayen nadama. Wannan ya isa ya tabbatar mana da cewa ya gyaru.
Kana da dalili babba, ya kamata ka sanar masa.
Mahaifinsa ba ƙaramin murna zai yi ba sakamakon irin rashin lafiyar da ya riƙa yi saboda rashin Uzaifa. Idan ya ji labarin nan zai murna matuƙa.
Hello Abdallah.
Ya, kamar yadda na saba dai ina so sake sanar da kai wani abu ne wato mai daɗi wanda za ka so ka ji.
Sanar da ni ɗan uwana, sanar da ni labarin da zai sanya ni farin ciki. Yanzu wanne hali to shi Huzaifan yake ciki, ya ake ciki?
A halin da ake ciki dai alhamdulillah Uzaifa yanzu ya daina shaye-shaye, ya tabbatar min da haka. Sannan ni ma kuwa na ga abubuwan suka tabbatar min da ya bar shaye-shaye, ya bar wannan rayuwar da yake ta da.
Haƙiƙa na daɗe rabon da in ji labarin da ya sa ni farin ciki irin wannan. Wallahi na yi alfahari, na gode wa Allah da ka kasance ɗan uwana, ɗan uwa aka ce rabin jiki. Abin da za mu yi da kai yau ɗin nan, zan baro Jos zan shigo Baucin nan da yamman nan insha Allah. Eh, bai zan lai ta'ala ya sai na zo.
Sai na dawo.
To, a da lafiya.
Ai na duba maganin nan inda kake ajiyewa ban gani ba.
Bashi zauna. Ai zan can ma maganar magani ta ƙare.
Eh.
Wallahi na warke.
Ka warke? Lafiya? To ba ni isha.
Yanzu nan Abdallah ya kira ni a waya. Ashe kin ji duk wannan dambar wadda ake yi. Huzaifa na gidansa a Bauchi.
To kuma shine tuntuni maimakon ya sanar da mutane ya ce mana Allah mun gode
Wai shi abin da yake gudu na to shine wai ya bar shi ne tunda ya ga ya kama hanyoyin nutsuwa. Alhamdulillah dai yaro ya gyaru. To dama ca yi tunda dai yana ainihin karɓar tarbiyyar da ake nuna masa kuma yana jefar da munanan tsabi'u, shine wai sai tunanin mu ya bar shi tukuna sai ya gama zama kamilin mutum, ya gama canzawa, to sai ya sanar da ni.
Allah sarki, Allah saka, an gode. Ah.
Ba zan ba ta kunya ba. Wallahi har sai na cimma burina.
Ka san dai idanuwa cike suke da mararin ganin Huzaifa.
Sanin kanka ne ba zan so ƙara wasu mintuna ban saka Huzaifa a cikin idanuwa na. Ka nuna mashi ina yake.
Da na fi so wannan abincin da aka girka dan kai, kai haƙuri ka zauna ka ci tukunna. Sai in ɗauke ka kai ka inda Huzaifa.
A'a Abdullah, ba abinci nake da buƙata ba. Huzaifa nake son gani da idona.
Salamu alaikum. Amma dai ka tsaya ka ci abinci na.
In kuka nuna min Huzaifa na gan shi da idona, wa ya sani ko in ci abinci na mamaki wanda ban taɓa ci ba a gida.
Yaya, na ga dai ka matsa lamba. Bari in zagaya, yana ɗaki can baya.
Yanzu Huzaifan ba ma a nan yake ba?
A ba cikin gida yake ba.
To ai ka san zan zo. Kamata yi ka jawo shi.
Ka gane, shi ya buƙaci ya zauna a nan. Ya ta koke-kokensa, ya gama nadamarsa. Abin da ya gaya min kenan. Ba zan manta ranar da ya fara zuwa da daddare ba.
Wani kan da Instagram kake chatting ne ko menene ne?
A wani sako ne suka turo min ta WhatsApp daga ofis ɗin. In duba saboda wani sabon na ji.
Okay.
Waye? Shigo.
Assalamu alaikum. Ranka daɗe, kai bako.
Bako kuma da dare?
Wallahi wani matashi ne kamar ma dai ba a cikin hayyacinsa yake ba. Amma na gan shi da jaka irin ta matafiya.
Bari in je shigo da shi.
A'a, dakata. Ka je ka shigo da shi. Ka je dai ka duba ka ga wane ne. In ka je ka shigo mana da mahaukaci ba.
To shi shi ɗaya, mu uku, ga ki ga ni ga shi.
A'a wallahi, ni in ya zo wallahi gudu zan yi. Wallahi gudu zan yi, ballantana ko ina zaune ban da amfani.
Kin da ya cika tsoro.
Cap jam.
Huzaifa, lafiya na ganka da daddaren nan? Daga ina kake haka?
Daga can Bauchi nake. A motar haya na hau.
Motar haya? Ina taka motar?
Tana can gida Bauchi.
To saboda me?
Saboda ina so in samu sauyi a rayuwata. Ina so in canza daga halin da nake ciki.
Ka sake aikata wani abin kenan ko? Kamar yadda ka saba.
Ba abin da na saba aikatawa ne ba. Wannan karan kawu na aikata abin da ya fi komai tashin hankali.
Iye?
Saboda na yi nadamar haihuwata da baba ya yi. Ban saka mishi da komai ba, sai da tashin hankali. Ban mayar mishi da gatan da ya mun ba, sai da tarin baƙin ciki. Kawu, ina so kawu ka taimake ni, ka taimake ni da wurin da zan zauna. In dai har ba zan takura muku ba, kai da matarka ba. Ka killace ni. Kawai abu ɗaya nake buƙata, abinci.
Haba Huzaifa, ka taɓa ganin inda mutum ya killace kansa a ɗaki ba tare da ya fita waje ya yi rayuwa ba?
Ban taɓa gani ba, amma ina so a fara a kaina. Na riga na zama mujiya a cikin jama'a. Idan ma ban guje wa mutane ba, zan gudun ma rana, saboda cikin hasken rana na aikata abin da na aikata.
Yanzu me kake buƙata?
Sirri nake buƙata kawu. Ba na so Abba ya ji, saboda idan Abba ya ji halin da nake ciki, zai iya mutuwa. Kawu, ka taimaka ka maida ni mutumin ƙwarai kamar ka.
Tsaya, na shiga uku, in ta ganni gidan nan ai akwai matsala.
Ni ne ba zan so ta ganki a gidan nan ba. Ki shiru dan Allah, tsaya.
Sau da yawa da yawa yawan mafiya yawan masu yawan ma'aurata sun fi nuna yawarsu wajen killace matayensu a komar da ta dace da su.
Munafuka, Allah ya tona asirinki. Ashe mutuniyar banza ce ke. Na sake ki, sakin masaki uku.
Sawa.
Da zarar ta yi tsiri, ambaliya take ta turmushe mai wasa da komarsa.
Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min.
Ni kaina ba ga inda ta riƙe mu, ta riƙa na niƙa ta, tana matsowa ina matsawa, matsowa take ina matsawa.
Matatawa?
Matarka.
Shedan din da ke kanta yau sai na sauke.
Duk ma matakin mai mijina zai ɗauka ya ɗauka.
Allah subhanahu wata'ala ya hana miji ya tona asirin iyalinsa.
To kai yanzu in babu wani abu, me ya kawo irin wannan shakuwar?
Taɓa ganin macen da take kula da mijinta, take tarairayarsa, take shagwaba shi kamar Malika ba.
To shikenan, na sake ta, sai kai abin da za.
Mutum ka ringa yin abu sai daga baya kuma
Wajen faɗa a baka sun yi kamanceceniya da junansu, wajen kallo ne kawai idanuwa suke iya bambanta gari da gari a gaban mai gari. Rayuwa Sirri ce, haka sunan shirin yake.
Baka da tamka a gona ko ka sani, ba ni da shakka akan san da kake mini, ba ni in ɗauka halin ka ka koya mini, ba a cire ni a ɗakin da ka sani, kai na ji ka ce ina kwance a zuciya.
Kin zama tawa, auren mu da an daura, miyo zaunawa, ibadar mu mu fara, miyo godewa ga Allahu tabara. Ku yi mana kara masoya ku na kira, zo ku taya mu fata na zaman lafiya.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Rayuwa Sirri Ce.
Ko ɗan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin mu?
Yanzu a ce ya zo ya kama mu anan, ya sa ka yi?
A lokacin zaki san wane ne ni. Duk wani abu da ya sake yayi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Wato iya shegen naki ya tsallake kan kowa ya kai har kan malamai, su ma yanzu su tsira hannunki ba.
Me yasa kake zargi na ne?
Yar Agadas Global Investment Limited su ne suka daka suka tankaɗe suka ba ku zallan garin. Rayuwa Sirri Ce.
Idan kika yi auren, wannan harkar kin daina ta kenan.
A'a, ban daina ba, ke kin daina?
Rufa min asiri, kake yadda ki faɗi wannan kalmar a gaban mijina.
Munafuka. Kin ɗauka ban san abin da ake ciki ba?
Rayuwa Sirri Ce. Ba da umarni Shak Isa Alolo.